Yeah. Somebody tell her ina santa.
Da farko dai sunana Anas Hussaini Usman, wanda aka fi sani da Anas Akafta. Ni haifaffen Kano ne. Na taso an haife ni a Goron Dutse, na yi firamare Dutse, secondary ma haka. Sannan kuma
Kin zamo mini jinin jikina, sanki ya sa na manta kaina, inda soto akwai amana, zaki zamto uwar gidana. Sanki ya bi jinin jikina, zuciyata tana ta kuna, sannu Maryam sarauniyata.
Abin da ya ja ra'ayina gaskiya na fara waƙa, akwai abubuwa da dama da nake so isar, wanda gaskiya in dai ba ta hanyar waƙa ba, bana da hanyar da zan iya isar da wannan saƙon ga
Zan riƙe
To wannan dalilin ne ya ja ra'ayina har na ga nima ina da rawar da zan iya takawa fannin waƙa. Na shigo industry na fara waƙa, nake damawa a cikinta kuma daga waƙan ma har muka wuce gaba muka fara producing da dai wasu abubuwa daban-daban a cikin dai harkar industry.
Kamar maraya, ko da yaushe ina ta jinya, an dasa mini tabin ƙiyayya, yanzu na samu mai amana, ta kula mini da rayuwana, ta zamo mini farin ciki na, Maryama ce gimbiya ta mata.
Waƙar da muka fara yi wata waƙa ce ana ce mata Halin Mata, wacce muka yi ta da ni da Starboy da kuma Abdul Jos da Autan Muzo. Ita ce waƙar mu ta farko da muka fara yi, sunanta Halin Mata.
Ce da baka sala saboda ke Maryama sarauniya.
Abokan juna ne ga mu da baitin zamani.
Jinin jikina yana gudana ko da yaushe dare da rana, kanke Maryam na manta kaina, ki zamo mai riƙe amana. Za mu rayu kamar su Laila, majanun ƙauna suka kulla, in ji Maryam sarauniyata.
Eh, kawo yanzu dai gaskiya na yi waƙoƙi za su kai 25 haka kawo yanzu.
Sai da mai son ka za ka taɓa, ni da ke na fi so mun saba, ko da yaushe muna ta hira, ni da ke da su ba harara, na baki gangar jiki gaba ɗaya.
Gaskiya dai ban yi musu album ba. Ina kan hanyar yi musu album insha Allah a cikin 2023 ɗin nan Allah ya so kuma ya yarda.
Da zagi gami da duka, zani zauna da ke a haka. Zo ki ja ni mu je mu zauna, makarantar riƙon amana, zo mu je ni da ke masoya.
Gaskiya dai waƙar da na fi jin daɗinta ita ce Somebody Tell Her. Ita ce dai gaskiya waƙar da na fi jin daɗinta a cikin zuciyata. Waƙar Somebody Tell Her. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Somebody tell her ina santa. Eh, soyayya ce ta saka na a ƙunci, dare da rana bana iya bacci, ki taimaka ki cire na a ƙunci, saboda ke na kasa cin abinci. Soyayya tana da daɗi, in dai kana so ana son ka.
Yeah. Somebody tell her ina santa. Yeah. Somebody tell her ina santa. Soyayya ce ta saka ni a kunci, dare da rana bana iya barci, saboda ke na kasa cin abinci, ki taimaka ki cire ni a kunci. Soyayya tana da daɗi in dai kana so ana son ka. Kaunar ki ce ta saka ni nishaɗi saboda ke bani yin shakka. Follow me girl, babu ke babu kuka, sweet zan riƙe ki hakika, na baki kaina hakan babu shakka.
Eh, gaskiya dai abin da ya ja hankali na na fara waƙar Talha, wani abu da ya faru, muna zaune da ni da abokaina haka, sai ina ɗan jin irin waƙoƙin music da haka, irin waƙoƙin Naija, sai na ga to bari dai in fara jarabawa in ga ko ni ma dai zan iya wata waƙa wacce ta ɗan sha bamban da waƙoƙin Hausa da na saba yi a baya. To wannan ra'ayin ne ya ja ra'ayina kuma da na yi na gwada sai kuma na ga na yi samu abin da nake so kuma mutane sun so ta, waƙa kuma ta yi daɗi 100%.
Nai kuka ke ce mai share hawaye na. Ba na shakka samin ki shine muradina. Follow me girl, babu ke babu kuka. Suweti bar zan riƙe ki hakika. Na baki kaina hakan babu sha. I love you girl, karki sani.
Gaskiya dai ba wata budurwata na yi waƙar ba. Waƙar da na yi wa budurwata daban take.
I dey with you.
Yeah. Somebody tell her ina santa.
Waƙoƙin da aka fi sani na da shi ita ce Fatima, Maryama da kuma ita wannan Talha ɗin sai kuma Zance Na.
Tell her ina santa. Yeah. Somebody tell her ina santa. Yeah. Somebody tell her ina santa.
Zance na akan san ki ne, ki tsaya zan baki mamaki. Ƙauna ta shige tun cikin zuciya har ta yi tasiri. Soyayya nake so ki bani na baki su dinga mamaki. Mai haske kamar zara cikin ruwa na ga allura. Yau baitin ki zan tsara.
Zance na akan san ki ne, ki tsaya zan baki labari. Ƙauna ta shige can cikin zuciya har ta yi tasiri. Soyayyar ki ta kama raina ta saba ni in kare. Sanki yana yi min yawo, akan ki nake ta kai kawo. Tamkar masu yin kiwo.
Zance na gaskiya zance na kalamai ne na soyayya kuma abin da ya faru ma har na yi waƙar Zance Na. Budurwata ce a time ɗin na je haka muna hira da ita. To gaskiya dai ranar mun yi hirar irin dai an yi soyayya da gaskiya na ji daɗin kalaman nan. Kawai sai na ga bayan na dawo gida ina kwance ma da daddare kawai ina cikin nishaɗi da sai na kai ya kamata dai na rubuta soyayya da ta ƙunshi kalaman soyayya domin sauran masoya su ma idan suna jin ta su ɗan dinga tunawa da tsohuwar soyayya da kuma sabuwar soyayya. Hakan yana ɗan ƙara wa soyayya karsashi da kuma nishaɗi haka.
Yau baitin ki zan fara. Na yi gamo a soyayya. Akan auren ki na shirya. Baba abin da zai sauya. Ko a ina idan har na kalli sifar ki tana yi min nuni. Cewar na yi dace da matar kirki kar ki kore ni. Wanda ya so ka kaso shi, komai za ka yi kan shi.
A duniyar mawaƙa gaskiya madubai na a duniyar mawaƙa mutum biyu ne. Mutum na farko shine mai gidanmu, yayanmu, ɗan uwanmu, Oga Buzo ɗan Fillo. Na biyunsa kuma abokina ne, aminina ne, Sadiq Hassan Starboy.
Ke ta kisa a hannunki. Na yi gamo a soyayya. Akan auren ki na shirya. Baba abin da zai sauya. Ko a ina idan har na kalli sifar ki tana yi min nuni. Cewar na yi dace da matar kirki kar ki kore ni. Wanda ya so ka kaso shi, komai za ka yo kan shi.
To, Fatima wata masoyiya ta ce wacce muke soyayya gaskiya mun sha soyayya sosai. To, ka san an ce so tsuntsu ne, daga baya kuma muna tsaka da soyayya kawai sai ta yaudare ni, sai na ga an sa ranar aurenta da wani, an sa date ma kawai ana ta posting ai an sa ranar Fatima da sauransu. To gaskiya na riga na yi waƙa ne tun muna cikin soyayya. Kuma da muka rabu kuma sai na kwantar da hankali na kawai canza akalar soyayya ta ɓangaren
Kinga shi so yana da zafi, kana shi so yana da ƙarfi, rijiyar so tana da zurfi, so da ƙauna na baki daure ki bani so kar ki sani rana, zuciyata da taki sun zama kamar kari ne jikin kunama, da masoyi ya saka rana, gwara kai yo karo da ɓauna, Allah sa ki Rike batuna ko da yaushe idan na zauna ina tunanin masoyiyata. Zo ki zauna dab da ni kin ji sahiba, karki min rata. Sanki ya kama zuciyata, ya taɓan zuciya da hanta. Zo ki zauna masoyiyata, wata rana da ni da ke za mu zam kamar Majanun da Laila. Ko ina za a dinga zancen mu ne da ke kin ji gimbiyata. Shi masoyi yana da rana, ba shi sa zuciyar ka kuna. Ku tunani dare da rana, zuciya ba ta san masoyin da ko da yaushe zai sa ta kewa. Tafi ƙaunar ka ba ta damar ta ko da yaushe cikin kulawa. Zuciya ta.
Gaskiya dai ƙalubalen da na fuskanta a kan waƙa ƙwaya ɗaya ne. Babban ƙalubalen kuwa shine kafin na fara waƙa akwai yarinyar da nake masifar so, nake ƙaunata har cikin zuciyata. A time ɗin nan dai gaskiya ina jin duk duniya dai a mata a ɓangare na baya ita. Ina jin ta kamar sarauniya mai mulki saboda tsananin son da nake mata. Mun shaƙu da juna fiye da duk yadda kake tunani. Kowa kuma dangina, danginta, kowa da kuma ya san da soyayyar. So muna tare dai tsawon shekaru. Katsam kuma sai na tsunduma cikin waƙa. To bayan na fara harkar waƙa na samu alkhairai a cikinta sosai. So sai mahaifinta yake nuna min maganar gaskiya, matuƙar ina son na rayu da wannan ƴar tashi sai dai na daina yin waƙa na zaɓe shi. Ya bani option ko dai na zaɓe shi ko kuma na zaɓi waƙa. To gaskiya na ɗauki waƙa a matsayin sana'a, to kuma zan iya dakatar da sana'ata saboda ita ba. Hakan kawai ya sa na ce mashi to gaskiya ni ba zan iya barin sana'ata ba domin sana'ata mutunci na ne. Hakan ya sa na rabu da ita, ya ɗauke ta ya ba wani, kuma na rungumi waƙa ta hannu biyu biyu.
Zuciyata kika riƙewa, ga tunanin ki yayi tsayawa, ni da ke babu mai rabawa. Ga tunanin ki ya riƙe mini zuciya ya ki yayi sakewa. Tunda na sake raina kin san kwa babu ranar da zan cirewa. Babu du babu ja da baya, na riƙe sanke babu ƙarya. Wata rana kin zama amarya, za mu zauna da ni da ke babu wanda zai takura wa kowa. In rashin lafiya ta same ni ke kaɗai zaki ban kulawa. Da masoyi ya saka rana, gwara kai yo karo da bauna.
To gaskiya nasarar da zan iya ce maka na samu a fannin waƙa nasarori ne masu tarin yawa. Domin ta sanadiyyar waƙa na haɗu da manya manyan mutane wanda girmansu da matsayinsu idan da bana harkar waƙa ba ta yadda za a yi na haɗu da waɗannan mutanen. Sannan kuma na samu alkhairai da dama domin ta sanadiyyar waƙa zan iya ce maka na mallaki abubuwan da har gobe ina alfahari da su a rayuwata. Abubuwan da ba ma ni kaɗai ba, hatta ƴan uwana da dangina kowa yana alfahari da wannan abin da na samu a waƙa. Saboda gaskiya waƙa ta yi min riga, ta yi min wando, ta yi min duk wani abu dai na suturar rayuwa. Kuma har gobe, har jibi, har jibin jibi ina alfahari da waƙa domin tana bani duk abin da na buƙata. Wannan ya sa nake alfahari da ita.
Da masoyi ya saka rana, gwara kai yo karo da bauna. Allah sakin riƙe batuna, ko da yaushe idan na zauna ina tunanin masoyiyata. Zo ki zauna a dab da ni kin ji sahiba karki min rata.
To, saƙona dai zuwa ga 'yan uwana mawaƙa, musamman manya manyan mawaƙa. Manya manyan mawaƙa, kiran da zan yi musu ya kamata kamar idan suka ga ƙaramin mawaƙi wanda ya taso yake ta fafutuka da rayuwar shi wajen ganin cewa yana da wani ƙuduri a ranshi wanda yake so cimma. So ya kamata su ɗan tagaza mishi ko da shawarwari ko da gudunmuwar kuɗi ko ma dai da mene ne wanda za su dinga ƙarfafa masa gwiwa. Ba wai a matsayinka na ƙaramin mawaƙi ka je ka samu babban mawaƙi amma ya dinga ɗaukaka a matsayin kamar shauran mutane wanda da kai da shauran fans ɗinsa ko wani wannan duk darajar ku ɗaya. Ya kamata idan ka taso a matsayinka na mawaƙi ka je ka samu babban mawaƙi, ko da baka buƙaci kai waƙa ba dai da shi, irin ya ɗan baka shawara dai, ya kamata ya saurare ka domin bai san matsayin da Allah zai kai ka ba nan gaba. Domin shi ma da kaɗan ya taso ya zama haka. Ya kamata manyan mawaƙa suna ba wa ƙananan mawaƙa dama wajen ganin cewa sun cimma burinsu na rayuwa domin hakan zai sa su yi alfahari da su 100% a rayuwarsu.
To, saƙona zuwa ga 'yan kallo, musamman masoya, masoya dai su ne abin alfaharinmu, domin duk abin da mawaƙi ko jarumi zai yi, ba wai yana yin shi ba ne don wani, yana yin shi ne don masoyansa. To, ina kira ga masoyanmu da su ci gaba da so mu, kuma su ci gaba da ba mu haɗin kai, kuma su ci gaba da yi mana addu'a. Allah ya sa da za mu ci gaba da faranta musu rai 100% insha Allah.
Kuka ke ce mai share hawaye na. Ba na shakka samin ki shine muradina. Follow me girl, babu ke babu kuka. Suweti bar zan riƙe ki hakika. Na baki kaina hakan babu sha. I love you girl, karki sani.
Idan ana buƙatar waƙoƙi na, za a iya dubawa akan YouTube ɗina mai suna Akafta Media and Entertainment. Sannan kuma za a iya zuwa inda nake a zaune, ina zaune a nan Northwest, bayan makarantar Northwest. Duk wanda ya zo nan akwai Akafta Soft Drinks and Plastic, duk wanda ya zo nan zai same ni a nan gurin. In kuma ya duba YouTube ɗina, waƙoƙi na ma suna nan. Baya ga waƙoƙi ma akwai abubuwa da dama nawa wanda in ka duba wannan YouTube, insha Allah za ka same shi a nan.
Tell her ina santa. Yeah.